Sunana Honorable Tamsilu Nuhu Zannan Ruwan Bore, kuma shugaban matasa na gidan siyasar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, garkuwar matasan Arewa, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Kaura da Birnin Magaji, kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara na 2019 da 2023, kuma ɗan takarar gwamnan mu na jihar Zamfara 2027 insha Allah da Allah.
Na farko yana godiya ga Allah mai iko, mai kowa mai komai, da ya nuna muna wannan rana kuma da wannan lokaci.
Na'am.
Da wannan lokaci da kuma ya raya mu muka tsinci kanmu a cikin jinsi na addinin Musulunci. Wannan ba karamar nasara ba ce, alhamdulillah. Abu na biyu, na shigo wannan gida ne domin in yi magana ko in yi tsokaci akan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, akan ayyuka da ke shimfiɗawa faɗin ƙasar nan, musamman ta ɓangaren matasa. Ina so ya kira ga al'ummar jihar Zamfara, maza da mata, tsoffi, manya da yara, da mu fito, musamman ɓangaren matasa, kamar yadda matasa suka zage damtse a ganin Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, za su yi shi, za su bi shi, ganin irin yadda yake taimakon al'umma, musamman ɓangaren matasa, irin yadda yake taimakon su wajen dogaro da kai da wajen nema musu aiki da wajen tallafa musu. Idan ka duba yanzu al'ummar jihar Zamfara, ko in ce 'yan siyasa mu na jihar Zamfara, babu ɗan siyasar da ya kamata a ce mu matasa mun bi mun mashi fata alkhairi kamar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Idan ka diba ɓangaren matasa, ya ɗauki ma'aikata daban-daban tun daga ɓangaren SS, soja, police, civil defense. An taimaki wasu da jari domin su dogara kansu, don su taimaki iyalinsu, su riƙe gidajensu. Wannan ba karamar nasara ba ce. Idan ka duba wani Dr. Aminu Sani Jaji, mutum ne wanda yake shimfiɗa ayyukan yi, musamman ɓangaren addini, wayanda mu mutanen jihar Zamfara ya kamata a ce mai alfahari da wannan bawan Allah. Ba ma mutanen jihar Zamfara ɗaya ba, mutanen Najeriya, kuma ce al'ummar duniya baki ɗaya. Saboda ire-iren waɗannan mutane ba su da a faɗin duniya masu kula da harkar addini. Idan ka duba za ka ga irin masallatai da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ke shimfiɗa a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya, da kuma islamiyoyi da makarantu na allo da duk wata kafa ta ɓangaren addinin Musulunci, za ka ga irin taimako da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ke yi. Yanzu idan ka duba, akwai masallaci da ya gina na babban masallaci na Juma'a a garin Birnin Magaji. Wannan masallaci da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji gina, to ba wai Birnin Magaji ba, ko jihar Zamfara, duk jihar Zamfara babu babban masallaci wanda ya kamata ka duba ka gan ya burge ka ko ya baka sha'awa a matsayinka na ɗa musulmi, a ce wannan bawan Allah matsayi ne na ɗan majalisar tarayya ya zo ya shimfiɗa wannan aikin. Akwai shi a Ƙaura ya bayar, akwai wurare daban-daban, ɓangaren islamiyu suna nan daban-daban. Akwai malamanmu na addini waɗanda Honorable Dr. Aminu Sani Jaji yake taimakon su, saboda in wa'azi kake, in tafsiri kake, in karantawa kake yi, dan ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Waɗannan ayyuka ya kamata mu jihar Zamfara ko al'ummar jihar Zamfara da mu ci gaba da diban ire-iren waɗannan ayyuka da wannan ban Allah ke shimfiɗa, domin shi ne wanda ya kamata a ce mun bi.
Na'am, Honorable, matsayinka na shugaban matasa na Honorable Dr. Alhaji Aminu Sani Jaji, shin ka wanzu ku kun gamsu da irin haɗin kai da kuma taimakon matasa da yake matsayinka na jagora na matasa a wannan tafiya tashi, ka gamsu?
Alhamdulillahi, ai ban shigo wannan gidan ba sai da na tabbatar da mun samu haɗin kai ga matasan jihar Zamfara, domin ba zuwa na ɗaya ba ne ni ɗaya in ce maka, zuwa ce ta matasan jihar Zamfara baki ɗaya. Sun karɓi wannan goyon baya kuma sun zage damce dan ganin Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya cimma abin da yake da buƙata a jihar Zamfara. Saboda idan cimma wannan, to ba shi kan shi ba, mu matasan jihar Zamfara mu ne muka cimma nasara tare da al'ummar jihar Zamfara. Ina tabbatar maka da duk wani matashi ɗan jihar Zamfara, duk wani matashi ɗan jihar Zamfara, babu wani ɗan siyasa da ke fata alkhairi Dr. Aminu Sani Jaji, domin shi ne namu, shi ne wanda yake taimakon mu, shi ne wanda ya nuna mana ƙauna, shi ne wanda yake aza mu ga hanyoyi na dogaro ga kai, shi ne wanda yake nema mu aiki. Wannan bawan Allah mun gamsu, mun aminta, mun yadda babu wani ɗan siyasar da za mu yi, za mu bi a jihar Zamfara kamar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji.
Honorable, a kowane lokaci siyasa tana son ta ga matasa sun mai da hankali. Duk wani wanda ke neman jagoranci na shugabanci musamman yana so ya ga matasa kusa gare shi. Shin kai matsayinka na jagora na matasa, akwai wani shiri ko kuma wani yunkuri da haka na haɗa kan matasan jihar Zamfara domin ku tunkari ita wadda ta Aminu Sani Jaji domin samun nasara ta?
So alhamdulillah, kamar da kaji na faɗa maka, ban zo ra'ayi na ɗaya ba sai da na zo da ra'ayin su kansu matasan jihar Zamfara baki ɗaya. Wato in ka duba, muna da 14 local government, muna da mazaɓa 147.
Waɗannan lokacin gamman da waɗannan mazaɓu, babu inda ba mu shiga ba, lungu da saƙo muka yi zama da matasa don mu ji menene biyu su, wane ne wanda suke so, wane ne wanda ke son su, wane ne wanda ke taimakon su. Ina tabbatar maka kuma ina shaida maka, ban shigo wannan gidan ba akan ni ra'ayi na ɗaya, sai da na shigo akan ra'ayin al'umma, musamman su matasan jihar Zamfara da kake kira. Mun yi zauna da su, mun yi maganganu da su, sun san haka, mun san haka, sun shaida haka, sun yadda, sun aminta cewa sun yi mubaya'a, sun bi tahiyar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, saboda shine masoyin su, shine wanda yake taimakon su, shine wanda yake nema musu aikin yi, shine wanda yake musu fata alkhairi. Da haka sun kai ƙarshe cewa babu wani ɗan siyasa da za su yi jihar Zamfara kamar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Idan na duba maka, na ce maka akwai aikin yi daban-daban na dogaro da kai wanda Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya nema. Wannan ba abun wani boyo bane ko abu ne firi a jihar Zamfara, kowa san haka, su 'yan siyasa sun san haka. Idan ka duba yanzu, na faɗa maka irin ci gaba na addinin Musulunci da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji yake kawo. Wannan shi kanshi ɗai duk wani musulmi, ko in ce maka duk wani ɗan Zamfara, musamman wanda ka iya voting ko ɗan siyasa, musamman mu matasa, to babu wanda ya kamata a ce mu bi kan mai irin wanda yake shin hida wannan arkai, saboda shine abun koyi, shine wanda ya kamata ka bi, shine wanda ya kamata ka yi ma fatan alkhairi, dan kai ma kana son gobe idan naka ya zo ka shimfiɗa irin wannan aika alkhairi da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji yake, saboda abu ne wanda bayan shi shi ya zo ya yi ya wuce ya mutu, wani zai zo ya yi ya mutu, wani zai zo ya yi ya mutu, amma za a ci gaba da tuna irin waɗannan ayyukan yi da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji yake.
To Honorable, wani irin shiri kuka yi na tunkarar shekara ta 2027?
So alhamdulillah, kamar da kaje ina faɗa maka, Honorable Aminu Sani Jaji da mu kan mu magoya bayan shi, to mun shirya tsaf, jiran lokaci kawai muke yi wanda Allah zai nuna mana na 27. Ko shi komai na Allah ne, amma abin da naka son ka fahimta a nan, kamar da kaje na faɗa maka baya, babu wani ɗan siyasa jihar Zamfara, babu wani ɗan siyasa jihar Zamfara wanda ya kamata a ce ya riƙe jihar Zamfara kamar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji.
To me
Wannan abu bayyane yake, ba ɓoye yake ba. Da haka ina tunanin su yau Honorable Dr. Aminu Sani Jaji lokaci kawai yake jira. Mu matasan jihar Zamfara lokaci kawai muke jira. Al'ummar jihar Zamfara lokaci kawai suke jira. Babu wani abu da ya rage bayan mu ci gaba da godiya ga Allah, mu ci gaba da nema ga Allah, da shi Allah ga rahimu ne. Amma ɓangaren al'ummar jihar Zamfara ba wani abu da muke jira sai lokaci.
To amma ba ka gani akwai ƙwararru maye-mayen jigajigai 'yan siyasa a jam'iyyu daban-daban waɗanda shi ba zai iya karawa da su ba?
To wannan kuma ai shi girma da kake ana ta magana girma girma, bai girman mutum ko faɗin riga ko wani shiga moto ko ni ba shine girma ba. Dattako shi ake nufi da girma, mutunta mutane da karan mutane da taimakon mutane, wannan shine muka ɗauka girma. Ka yi magana guda ta zama magana, ba ka zo ka dunga ƙararraki ga mutane kana faɗin abin da ba shine gaskiya ba. Ka hau mambari kana faɗin wasu abubuwa waɗanda ba su ne a rayuwarka ba. Malam Aminu Sani Jaji ba tare da waɗannan, kuma kowa ya shaide shi kamun kamfen da aka yi na 24. Honorable Dr. Aminu Sani Jaji za ka ga bai tafi wasu wurare ba, saboda baya da buƙata a hau mambari ana faɗin abin da ba shi bane, baya so. Kuma ya faɗi a bakin cewa in dai za a zo a yi wani taro ko a yi wata magana akasin ba al'ummar jihar Zamfara za a taimako, wato ba za a gan shi ba kuma baya ciki, kuma kowa ya shaida haka. Wannan shine kawai dalilai na.
To Honorable, duk da yake na san za a buɗe masallacin da kake ta magana akan shi a kwanakin nan, sannan kuma na san yan uwanka matasa za su halarci wurin, kuma na san tsohon ɗan siyasa hake wanda kana da ƙwarewa akan sha'anin siyasa, kuma tun lokacin da ka fara siyasa, musamman ma na san siyasa ta matasa ita ce kashi mai da ƙarfi a kanta. Shin na san kana da gidauniya, kana da waɗansu tsare-tsare na taimakon matasa a ƙashin kanka domin ganin cewa ga siyasa ta ishi Honorable da ta Alhaji Aminu Sani Jaji ta ƙara tasiri a jihar Zamfara. Shin yanzu kamin zuwa shekara ta 2027 akwai wani shiri da kai ko kuma wani tsari da kake yi na ganin cewa kai kanka a ƙashin kanka ka taimaki matasa domin ƙara haɓaka ita wannan siyasa ta Honorable Alhaji Aminu Sani Jaji?
So alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai, saboda mun zo gurin mu kuma zo akan gabat. A yanzu maganar da nake yi da kai, dama ko yaushe ba ina zuwa ni kaina ba, kamar da kaje ina faɗa maka shine jagoranci. Duk abin da zaka yi, ka yi shi tare da wanda kake jagoranci, ba za ka samu ƙalubale ba, kuma shine jagoranci, shine nasararka. Kamar ni kashin kaina yanzu magana da nake da kai, alhamdulillah na zuwa wannan kaddamar da masallaci da za a yi wanda mai gidan mu yi kuma jagoran mu Honorable da Aminu Sani Jaji. So alhamdulillah, yanzu haka muna kan tsari ko muna kan shirye-shirye na yanda za a zo matasa za su zo su yo igaya na su zo su mara mana baya don kowa ya samu wannan tabarraki da kuma wannan lada ta buɗe wannan masallaci da za a yi na Honorable Aminu Sani Jaji.
Amma na san ba taron siyasa ba ne, taro ne na addini.
To taro na addini ai kowa na son shi, duk wanda an musulmi babu wanda baya mubaya ko baya, babu wanda baya jin daɗi na ganin irin yadda wannan taron zai gudana. Ba ma jihar Zamfara ɗaya ba, jihohi da dama, ko in ce Najeriya baki ɗaya, Ko in ce maka duniya baki ɗaya, duk ƙasashe na addinin Musulunci, wasu za su gani, wasu za su zo. Wannan ba ƙaramin abun alfahari bane, ba kuma ƙaramin abun jin daɗi bane ga dukkan wani musulmi, ba dan jihar Zamfara ɗaya ba ko ba matasa na jihar Zamfara ɗaya ba. To alhamdulillahi, muna nan muna tsare-tsare wannan abu, wannan tsari da muke yi na ɓangaren matasa na yadda za a zo wannan gurin. To ina tabbatar maka za ka gan abin da zai faru. Za a yi shi cikin shawa, za a yi cikin lami lafiya, tare da addu'o'i, tare da mutunta mutane, tare da mutunta juna, kuma za mu yi shi lafiya mu kare lafiya. Kuma za ka ji biyu ga bakin wasu matasan, ba gare ni ba, ni da a matsayin shugaba, na yadda abun ya gudana, na yadda abun aka ji daɗin shi, na yadda aka mutunta juna. Alhamdulillah, yana tabbatar maka da wasu za su zo su gana da ku, su za su muku wannan bayanin, ganin irin yadda aka karrama su, ganin irin yadda aka ba matasa muhimmanci na zuwa wajen wannan buɗe masallaci.
To honorable, da ƙarshe, me kiran ka ga su matasan jihar Zamfara gabaki ɗaya?
So alhamdulillah, kamar da ka ji na faɗa maka farko, ina ƙara kira ga matasan jihar Zamfara da ma al'ummar jihar Zamfara na su zage damce su ci gaba da yin addu'o'i na ganin Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji ya cimma wannan buƙata tashi, dan ba buƙata ce bace, buƙata al'ummar jihar Zamfara ce. Yanzu ina so in maka wasu misalai kamar mu da kai ƙarshe akan magana namu. Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji, garkuwar matasan Arewa, idan baka manta ba, gwamnatin da ta shuɗe ta President Muhammadu Buhari, akwai ƙungiya ta Baba for All wadda ya jagoranta a matsayin ƙasa baki ɗaya. Duk ɗan jihar Zamfara, duk ɗan Najeriya, babu wanda bai san taimako da wannan ƙungiya ta ƙarƙashin wani da Aminu Sanin Jaji. In musulmi kake, in kiristan kake, lokacin azumi an ba da shinkafa, an ba da gero, an ba da masara, an ba da duk wasu kayan masarufi don ganin talakawa su rage raɗaɗi kuma su yi azumi cikin lami lafiya don su taimaki iyalinsu. An ba da shanu, har kaji an bayar. Lokacin Kirsimat, duk wasu kan da akwai na Najeriya, babu wanda ba a taimaka ba. Dan harkar haka abun ya zo tun da biyu ne, akwai addinin Musulunci, akwai addinin Kiristanci, kuma duka jagoranta su aka yi, kowa na da haƙƙi da gwamnati. Babu waɗanda wannan ƙungiya bata taimaka ba, babu waɗanda wannan ƙungiya bata taimaka ba. Duk ɗan jihar Zamfara, musamman cikin jihar Zamfara, dan wata jihar in aka bada abu ɗaya, to Zamfara za a bada abu biyar. To ashe kaga mun ji daɗin wannan jagoranci saboda ya taimaki mutane. Akwai inda sun mallaki abinci lokacin wannan ƙungiya ta Baba for All sama da shekara suna taimakon cikin gidajen su da shi.
Ko ƙungiyar ta mutu ne ko tana nan tana aiki? Naga bata hunkuru ba yanzu.
Kungiya bata mutu ba, sai dai aka canza mata suna saboda Muhammadu Buhari ya tafi. Alhamdulillahi, Ahmad Bola Tinubu shine president na ƙasa ko na Najeriya. Kuma alhamdulillah, wannan ƙungiya har yanzu Honorable ta Aminu Sanin Jaji ya ƙara juya mata suna zuwa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu for All. Kuma alhamdulillahi tana nan tana aikin ta. In baka manta ba, kwanakin baya da aka zo Kirsimat, kan ƙungiyar kan babu inda ba a kai tireloli na shinkafa ba domin a taimaka musu rage raɗaɗi don su yi nasu biki da suke yi. Wannan ƙungiya ta yi wannan. Kuma yanzu shirin da wannan ƙungiya da take yi na wannan azumin na Ramadan ga musulmi, to ban san ta yadda zan kwatanta maka shi ba, dan ina ga idan ka bi wasu garuruwa ko wasu luha gama ko santoci ko yanda kake ji ana magana, to kai kan kashe da ne ya kamata ka faɗa kamun ni in faɗa. A yanzu tsarin da take yi, saboda za a taimaki addinin Musulunci, za a taimaki al'umma, musamman talakawa, da abinci dan ganin sun rage raɗaɗin da ake ciki, dan ganin sun yi watan Ramadan, sun gudanar da ibada ta azumi cikin lami lafiya don su samu kwanciyar hankali da natsuwa. Honorable Aminu Sanin Jaji kan wannan jagoranci na ƙungiya yana nan yana wannan tsari.
To dama tambayar da naso in ma honorable, matsayinka na makusanci ga shi Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji, shin ita wannan ƙungiya ta Baba Buhari for All wadda kuma ta dawo Asiwaju for All, shin gwamnatin tarayya ita ce ke ba shi Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji waɗannan kuɗaɗɗaki domin ya je ya ci gaba da taimakon al'umma, ko ƙashin kai ne a yake sponsoring na kayan abinci da sauransu na tallafa ma talaka a ƙasar Najeriya gaba ɗaya?
So alhamdulillah, wannan ai magana ce kai da amsar ta. Kuma ai duk wanda ya tallabo ƙungiya, ai aka yi magana ƙungiya, to abu ne naka. Da an ce ƙungiya, to abu ne naka, kai ka asasa abunka tare da magoya bayan ka wanda ka ɗauko ka asasa ƙungiyar da su. Da haka dukkan abun da zai fito a ƙarƙashin ƙungiyar nan, kai kake ɗaukar nauyin ƙungiyar ka, kai kake komi ne. Duk abun da zai fito a ƙarƙashin ƙungiyar nan, to jagoran ƙungiyar nan shine wanda yake aikata abun da yake fita akan ƙungiyar nan domin taimaka ma al'ummar da ya ɗauko yake jagoranta dan manufa tai, dan ya taimaki mutane. Shi yasa asasa wannan ƙungiya. Ya asasa wannan ƙungiya ba wai jihar Zamfara ta ba, duk ƙasa baki ɗaya, Najeriya baki ɗaya. Haka ya asasa wannan ƙungiya ba don taimakon addinin Musulunci, musamman lokacin watan Ramadan. Honorable Aminu Sanin Jaji shine yake wannan taimako lokacin Ramadan da lokacin Kirsimat, da ma waɗansu da suke kawo koke, musamman gajiyayyu, musamman waɗansu mutane daban-daban waɗanda ba su da abinci ko ba su da wani ƙarfi da sauransu. Ƙungiyar takan taimaka musu daban-daban ta kowane lokaci.
Ba tare da an je media an nuna ba, amma mu da muke kusa da shi mun san haka, mun shaida haka, wa'insu ma sun san haka, sun shaida haka, duk 'yan Najeriya. So musamman yanzu, kamar da kaji na faɗa maka, babu wani ɗan siyasa a jihar Zamfara kamar Honorable Aminu Sanin Jaji. Idan aka dawo musamman ɓangare na taimakon al'umma waɗanda suke magoya bayansa da ma wa'insu ga masu rabo, mu shi ne wanda ake kira za ka gana bikin ba da mota sama da mota 100, sama da mota 50, sama da mota 70. Duka yanzu kwana-kwanan nan, ko shekara ba a yi ba, Honorable Aminu Sanin Jaji ya ba da motoci jihohi daban-daban. Ya zo jihar Zamfara ya kaddamar da biki na ba da motoci 70, ya ƙaddamar da ba da motoci 20, ya ƙaddamar da 30, wasu suna nan zube. Akwai kekuna, akwai napen, akwai abubuwa ga sunan daban-daban waɗanda Honorable Aminu Sani Jaji zai taimaki mutane da su very soon, domin su je su rage raɗaɗi, su dogara da kansu, su nemi abinci, su samu aikin yi don su taimaki iyalinsu. Wannan bawan Allah, mu al'ummar jihar Zamfara, mu magoya bayansa da wanda suke mashi fata alkhairi, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, babu wani ɗan siyasar da ya kamata a ce mu fata alkhairi, babu wani ɗan siyasar da ya kamata a ce mu fata ko mu yi mu addu'a ko mu bi shi ya riƙa jihar Zamfara kamar Honorable Aminu Sanin Jaji. A kalle ka da mutunci, a girmama ka, a mutunta ka. Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da mu mai da hankalinmu kamar yadda suka juyo suka nuna alƙalla suka Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, to mu ci gaba da riƙewa haka, mu ci gaba da addu'a. Lokaci kawai muke jira, bi izinin Allah ta'ala Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya zama gwamnan jihar Zamfara da yadda Allah.